Barka da zuwa tashar Darul Furqan TV. Ya kai ɗan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a tashar Darul Furqan TV, kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi. Muna roƙonku don Allah ku danna mana like. Ku danna mana liking akan wannan bidiyo domin ku ba mu gudunmawa tare da ƙarfin gwiwa. Babban sakataren malami na Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ya ce sai ya maka Sa'idu Mai Kwano a gaban kuliya, sannan sai ya kawo hujjoji akan ƙazafi da ya yi musu na cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya nema wa El Zakzaki mafaka, tare da tuhumar Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da haɗa addinai gaba ɗaya a matsayi ɗaya.
Ba wanda za ka ambata, ba wanda za a ji a bakinka. Me za a ji a bakinka? Allah Allah kake kaga wani malami ya yi kuskure. Yana yin kuskure, to wannan kuskuren shine abin da za ka ɗauka kan mimbari ka ɗora talla. Kaga malami ya yi alheri 1000, ya yi kuskure ɗaya, alheri 2000 nan ba za a ji a bakinka ba. Sai menene za a ji a bakinka? Abin da kawai za a ji a bakinka shine wannan kuskuren da ya guda ɗaya, shine wata tabba auratin nas. Imam Fudail ya ce wannan ɗabi'a ce ta mai son shugabanci. Ya ce abu na huɗu shine wala yuhibbu an yuzkara ahadun bi khair. Zai zama kuma ba abin da ke bata masa rai kamar ya ji an yaba wani. Da an yaba wani, an ce wani kaza kaza, sai jiransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Duk wanda aka yaba sai hankalinsa ya tashi. Kawai kun zo kun taru ana ta ɓanna, kuna ta kuwa. Wai kabbara da ake yi muna wa'azi, saboda sunan Allah aka kira aka girmama, amma saboda bala'in hasada ta makantar da zuciya, wai ita ce kuwa, ana ta kuwa, ana kuwa, wai ana ɓanna, matasa suna kuwa. Siffa ce ta mai son shugabanci, bai so ambaci alkhairin kowa. Kuma idan ka kalli maganganunsa kamin na iso kansu, za ka ga huci na son shugabanci yana fitowa daga cikinsu. A cikin jawabin sai yake cewa shugaba Bala Lau ɗin da Kabiru Gombe da suka zama shugabanni, ai ba ilimi ne ya kai su zuwa ga shugabancin ba, ba ilimi ba ne ya kai su, ƙungiyanci ne kawai aka yi aka kai su, ba ilimin. Allah gafarta mana, mun taɓa ce maka mun fi kowa karatu ne? Mun taɓa cewa mun fi kowa ilimi? Sheikh Yakubu Musa, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, kun fi maluman Najeriya ilimi ne da Allah ya daga muku ya kai ta gabas da yamma, kudu da arewa na duniya? Ilimi ne suka fi? Malaman Izala ba ilimi suka maluma ba. Allah ne ya sa wa ɗan ilimin su ɗan gane cikin cokali albarka, watakila saboda gaskiya ka faɗa. Saboda gaskiya da suka tsaya kanta, ɗan ƙanƙanin ilimin. To in ba mai neman shugabanci ba, me ya kawo magana cewa ai ba karatu ne kai su ga shugabancin ba, ƙungiyanci ne kai su ga shugabanci? Yanzu Izala ta mu ce zaka cewa ana kai ka san me ake ce ƙungiyanci kuwa? Wannan yana buƙatar lecture guda a kanta, wata ran za ku ji ta ita ma. Ku san me ake ce ƙungiyanci? Ba ƙungiya ce illa ba. Menene illa? Ƙungiyanci. Ba ce illa ba. Menene illa? Ba kana munafiqan khalisan. Wa man kana fihi khaslatun minha kanat lahu khaslatun min an-nifaq hatta yada'a. Annabi ya ce sifofi guda huɗu, duk wanda suka taru a kansa ya zama munafiki original, not photostat copy. Wanda yake da wani ɓangare na wayannan siffofin, to yana da ɓangare na munafurci har sai ran da ya tuba. Yana da siffa ta munafurci sai ran da ya tuba, sai ran da ya barta. Yace na farko, iza'atu mina khana. Idan aka amince masa zai yaudara. Da Allah, wannan ya yaudari ɗalibansa ko bai yaudare su ba? Sun amince masa ko ba su amince masa ba? Wa iza hadasa kazaba, wa iza haddasa kazaba. Idan kuma yi magana zai yi ƙarya. Da Allah, wannan shirgegen makarici ne ko ba shirgegen makarici ba ne? Ya ce shugaba ne ya sa aka sako El-Zakzaky. Wai shugaba.
Shine ya kira ga gwamnati sako El-Zakzaky. Kuma gidan rediyon BBC a nan ya ji. A ina ya ji? A BBC ya ji. Shugaba ya yi kuɗuba a Abuja, wai ya ce lalle gwamnati matuƙa El-Zakzaky ba constitution na Najeriya ya taɓa ba, to lalle a sake shi. Ya ce kun ga duk zagin sahabbai da El-Zakzaky ya yi, wannan bai dami Sheikh Bala Lau ba. Sheikh ɗin ne na faɗa saboda girmama shugaba. Bai amma duk duniya babu wanda ya ji wannan daga BBC sai shi. Shi kaɗai ya ji duk duniya. Taron kunna akwai masu sauraron BBC ko babu? Akwai wanda ya ji? Duk duniya babu wanda ya ji sai shi kaɗai. A kar ku yi saurin cewa ƙarya yake yi. Ku ɗan jira kaɗan, za mu maka shi kotu sai ya kawo hujja. Kar ku ɗauka za ka yi wa shugabanmu sharrin irin wannan mu sa ma ido. Kar ku ɗauka za ka yi wa shugabanmu sharrin irin wannan mu sa ma ido. Za mu dankara shi a kotu sai ya kawo mana muryar shugaba da shugaba ya ce lalle gwamnati idan Zakzaky ba ya saɓa wa constitution ɗin Najeriya ba ne, lalle ta sake shi. Kalmar da ya amfani da ita. Jawabin shugaba da yake so ya murɗa, an ɗauko jawabin da BBC ta saka, an buga. 'Yan Shi'a na ta zanga-zanga sai an saki El-Zakzaky. Shugaba ya ce idan mutum zai yi laifi a kama shi, jama'a su yi zanga-zanga a sake shi, to ba za a daina ta'addanci a Najeriya ba. Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba? Ya ce hanyar da za a iya gane mai laifi ko sake shi, gwamnati ta gurfanar da shi gaban kotu, ta hukunta shi, kuma ta masa adalci. Wai buɗe bakin sai, wai da aka kawo wannan magana tasa ta farko ta zama ƙarya. Wai sai sake da, wai to menene bambanci da ka ce wa El-Zakzaky adalci da ka ce a sake shi? To za mu je kotu sai ka kawo waccan magana. In ka gagara kawo ta kuma, kotu ita za ta tabbatar da akwai bambanci tsakanin abin da ka kirkira wa shugaba da abin da ya faɗa ko ba bambanci. Shugaba ya ce a yi wa El-Zakzaky adalci laifi ne? Me Allah yake so a yi? Me zai sa duniya ta zauna lafiya? Alaramma, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina billahi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله بما تعملون خبيرا.
Dawo Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada.
الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
To me ake so?
اعدلوا هو أقرب للتقوى. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع.
واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Ba su ji ba, ba su ji ba, ba su.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Maimaita, maimaita, maimaita.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم. الله يجمع بيننا.
Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
A takbir, a takbir, a takbir! Wai wane ne ya ce a adalci? Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Duk kiyayyarka da mutum, ka masa adalci, in ji Allah. Duk kiyayyarka, ka masa me? Ka masa adalci, in ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. Wallahi har ba Yahudi sai an masa adalci. Wa? Duk duniya akwai wanda ya kai ba Yahudi son kuɗi? Amma saboda Allah ya wa Yahudawa adalci, a cikinsu akwai waɗanda ba su da wannan jaraba son kuɗi, sai ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'manu.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Saboda adalcin Qur'ani ya ce laisu sawa'a.
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Kaibara, Yahudawan me?